السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har yanzu muna cikin Suratul Mulk, kuma ƙarshen aya ko ta biyar, ta huɗu ko ta biyar, cewa bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tabarakal ladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut. Tibaqan ɗin nan in jiya muka ce cewa shine wani akan wani, wato ba su hargitse ba. Wato ma tara fi khalqir rahmani min tafawuti, za ka taɓa ganin saɓani, ikhtilafin wala tanafurin wala mukafatin, ba za ka ga wani saɓani ko fifiko ko wato abin nan a tsakanin halittar Allah ba tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce hal tara min futur, ai al-futur al-khuruq, ma'ana kaga wata tsagewa ko kaga wata fashewa. Sai ce thumma rji'il basara, sannan ka sake mayar da idanka karrataini, ma'ana ka sake maimaitawa. Yanqalibu ilaykal basaru, idan zai dawo maka khasi'an ai zalilan wa haqira, zai dawo maka a kaskance, wa a'yan, wato wa huwa hasir, yana gajiyayye. Idan ka tsaya ka kallaci sama ka sake kallonta ka daɗe, to idan ka dawowa zai yi ya gaji da kallo kuma ya kasa fahimtar komai. Haka Allah maɗaukin sarki ya faɗa, don tun da Allah ya yi saman nan babu wani wanda ya taɓa leƙa ta ya gano wani abin da ba daidai ba a cikinta. Duk wani mutum da ya taɓa kallon sama kawai ganinta yake yi, kuma abin da zai burge ka tun kana ƙarami yanda kake kallonta haka har yau bata canza ba. In ka ga tauraro yana bullowa ta wani waje, har yanzu yana nan yana bullowa ta wannan wajen, bai daina bullowa ba. Idan kuma ya daina to ya daina. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki yake cewa thumma rji'il basara karrataini, sannan ka mayar da idanka a karo na biyu ko kuma ka maimaita, domin karra ba da karra shine yin maimaicin ba sau ɗaya ba. To yanqalibu ilaikal basaru, ido zai dawo maka wa huwa hasir, yana wato abin nan kaskantacce ko kuma gajiyayye. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa laqad zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Wa laqad zayyana as-sama'a, mun ƙawata sama, ma'ana mun mata ado, bi masabih, da wasu fitulu. Wayannan fitilun su ne taurari. Wa laqad zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha, mun ƙawata ta da wayansu fitulu. Waja'alnaha, mun sanya ita wannan fitilun rujuman abin jifa ne lishayatin, ga shaidanu. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya taurari a sama. Tauraro a sama kala-kala ne. Akwai taurari masu yawo wanda tafiya suke, ɗan adam yana dubawa yana ganin su. Akwai taurari da suke a tsaye suke a wuri. Akwai taurari waɗanda wato suna da wasu irin surori wanda za ka gansu kaman sun yi lokacin muna yara da yake mu almajirai ne, sai ka ga an ce maka wannan taurarin sun yi kamar kumsa. Wannan taurari saboda sun ɗan tsaya yadda ake zana kumsa a cikin allo da sauransu. Amma dai abu biyu, abu na farko shine masana taurari sun ce nisan da tauraro yake da shi ya wuce hankali. Wa'yansu taurarin ma sun wuce inda rana take. Su suna da nisan gaske, sannan suna da matsanancin haske.
Amma da yake rana duk ta fi su, takan dishe wannan hasken nasu. Wato ƙwaya ɗaya da zai faɗo irin wannan taurarin, watakila sai ya kife wannan bayan ƙasar tamu. Amma saboda nisan da suke da shi sai a gansu ɗan ɗul-ɗul, wato ba ƙanana ba ne ba, manya-manyan halittu ne. Nisan da suka yi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu damar mu gansu. Abu na biyu, shi tauraro kamar Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi ne kamar dan abu uku. Abu na farko, dan ƙawata sama, kullum a ganta kyakkyawa tar da haskenta. Na haske yana daga cikin ni'ima, yana daga cikin ado a cikin rayuwa. Shi yasa in mutum ya gina gida sai ka ga an yi haske. Idan ma gurin ado yi yawa, wani hasken ma sai ga a jikin gida ɗaya ya yi yawa, dan ya zama rambatsau kala-kala, saboda haske ado ne. Wannan bila shakka, duk lokacin da duhu shi kuma ya zo, shi kuma duhu muni ne. Shi yasa ma ka ga ɗan adam a ɗabi'arsa ya fi son mutum mai haske bisa ga mutum mai duhu. Na fata an fahimta, saboda a ɗabi'arsa yana son abin da yake ado ne. Abu na biyu, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ta mai rujumar lishayatin, wato wata abu ce da ake jifan shaidanu da ita. A jikin hasken akwai wani abu da ake cewa Shihab, wato ƙabasin, wato wani irin ɗan ɓantare ne yake fitowa daga jikin tauraro. Baya rage hasken tauraro na asali, baya ɓallo jikin tauraro, amma wani haske ne sai ya fito, sai a jifi abin nan, wato sai a jefi su shaidanu da shi. Kamar yadda maluma suka tabbatar bisa bincike cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yastariquna sam'a wa aktharuhum kadhibun, sukan saci ji kuma da yawa daga cikinsu maƙaryata ne. Wato shaidani ɗaya na hawa kan ɗaya, ɗaya ya hau kan ɗaya, har su je sama, har su jiyo wato saututtukan mala'iku, ko a ce ƙaran alƙaluman mala'iku, har su ji lafuzzan bauta na mala'iku, har su ji waɗansu abubuwa da suke sama. To wannan abin da suke yi, Allah ya ba su dama sai a ɓalli jikin tauraro wani haske sai a jefa musu, sai ya rugurguza su sai su mutu. A asali da can idan suka yi haka suka jiyo ɗan abu na gaibu ƙwaya ɗaya, za su zo duniya da wannan gaibin ƙwaya ɗaya su ƙara masa ƙarya guda 100 ko kuma guda 99. Saboda haka sai su ba da labari aukuwar wannan ƙwaya ɗayan da ya auku daidai, sai ya sa mutane sai su yi ta zaton cewa abin da suke faɗa gaskiya ne, wannan abin kuma su ba gaskiya ba ne. Saboda haka shi tauraro Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi shi ne don ado ga sama, sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi wato a abin nan, ya sanya shi abin jifan shaiɗan. Abu na uku, wabin najmi hum yahtadu. Allah ya ce da tauraro mutane suke shirya, wato alamatin yuhtada biha. Shi tauraro wata alama ce da ake shirya. Mu saboda rayuwar birni, rayuwa irin wannan, ba za mu fahimci komai akan wannan ba. Amma inda za ka tafi arewa, ka tafi kamar ƙasar Nijar, za ka yi tafiya, to daga nan za ka gane yadda ake gane tauraro. Kaga tsoho ya sa ka gaba ya ce, ka ga wannan tauraron? Eh. To kullum in kana tafiya ka sa shi a damanka. Duk lokacin da ka ga ya yi saitin goshinka, ko duk lokacin da ka gan shi a bayanka, ko duk lokacin da ka gan shi a hagun ɗinka, to ka ɓata. Duk abin da za ka yi, za haka duk lokacin da kake tafiya bayan duk 'yan abin nan 'yan mintuna sai ka ɗaga kai, ka ga shin a damanka yake har yanzu. Saboda idan yana damanka to inda ka nufa ɗin za ka iya zuwa. Amma duk ran da ka sake ka kauce, to fa in ka ɓata ka ɓata kenan har abadin abada, ba ranar dawowa. Saboda in ka ga sahara, in ka yi tafiya a cikin sahara, ka ga irin haɗarin da yake cikin sahara, sai ka tausaya wa kanka, ka tausaya mutanen sahara. Mutane ga su nan su mutu, kamar yanzu a ƙasar Nijar akwai inda za ga in mutane suna yawo sai su tsinci mota.
Kori kura Hilux, a in yashi ya riga ya tafi, ya bushe ya batta. Kawai sai ga mutane a ciki a bushe sun ƙaiƙashe, wataƙila har da dukiya ta kuɗi a ciki, wataƙila har da akwatunan abinci, su ma duk sun lalace. Saboda mai irin wannan kaucewar, sun kauce, ba su bi tsarin taurarin bayan da za su kama hanya. Kuma a nan ne har yau za ka ga zumunci. Wani ɗan uwa yana ba labari sun je Libya, ya ce nan ne za ka ga tsuntsu in ya ga ɗan adam ya ga tsira. Yanzu mu tsuntsaye in sun gan mu a nan ba guduwa suke ba? To da mota za ta zo wucewa, tsuntsu ya ganta, wallahi zuwa zai yi hau. Yana ganin shi ma ga hanyar tsira a gurinsa, saboda ya yi tafiyar, ya yi tafiyar, shi ma bai sami inda zai samu ruwa ba, bai sami bishiyar da zai zauna ba. Maciji in ya ganka so yake matso gurinka. A nan za a ga zumunci a wurin halittar Allah. Da barewa za ta gan ku tana gudu, in ta hango mutane sai ta taho gurin garken. Ya ce min tsuntsu sai ya hau kan bodin mota ya tsaya, in ma ka taɓa shi ba tashi zai yi, saboda yana sa rai a gurinka, wato akwai ci ko akwai sha. Duk sauran halittun nan suna hankaltar ɗan adam cewa shi ne shugabansu. Duk wata halitta in bala'i ya zo mata, in ta ga ɗan adam gurinsa za ta tafi. Ko a irin social media yanzu in kana gani wata a Turai, wata ko barewa ce ko meye ce ko auna ce, ɗanta ya makale a waya, wallahi ta tsallako ta zo bakin titi, ba ta kaucewa mota. Sai wani ya zo wucewa, sai ya lura cewa dabban nan fa akwai abin da ya dame ta, sai ya fakin da motarsa, sai ya biyo ta. Kawai ta juya, ta juya, yana binta, yana binta, ta kai shi har wani hoshi, wata irin gona yadda suke yin gonar su ai suna fensin da waya. Ga yarta nan ta makale, ta tsaya a gurin. Ya fahimci cewa yar yake so, take so a fitar mata. Ya kwakwance, ya kwakwance dai aka samu fit ta fita. Kawai da ita da yarta kuma sai suka rankaya, sai suka shiga cikin daji. Wato dukkanin halittun Allah sun san mu masu kafa biyun nan, kimar mu da darajar mu ba ɗaya bace da su ba. Kawai dai akwai wani tsari, saboda Allah ya halatta mana mu ci. To yawanci kullum in sai gama ya su ga wannan fa mu abincinsa ne, saboda haka sai su ga bari su yi su gardama. Amma in ku kula da itatuwa da bishiyoyi da menene, za ku ga cewa su Allah ma bai ba su lura da hankali da gani ba, saboda a ci a cikin kwanciyar hankali. Amma duk mafarauci ya san hanyar abincinsa, shi sai ya ci bakar wahala, saboda wayancan su ma suna hankalta kafin ka ce ka kama sai ka abin nan. Wannan yana nuna mana darajar da Allah yi wa ɗan adam ta fi darajar kowace irin halitta. Kuma abin da yake na hankali na fili kullum kana gani, in Allah ya yi bishiya, yanzu bishiyar nan take nan gaban masallacin nan, tunda Allah ya halicce ta, aka yi ta, aka kawo ta, aka dasa ta a gurin, ko abin nan sakan gate bata taɓa zuwa ba. Duk ran da ta tashi daga nan ta mutu, ba inda za ta sake zuwa. Yanzu a cikinmu nan wani inda za ya gaya maka ina da ina da ina ya je, sai ka yi mamaki. Ɗan adam kenan, ya je can, ya je can, ya je can. Kuma ga mu nan, in ka ɗauki irin yanayin halittar da Allah ya yi mu ta fuskar mu, za ka ga mu wani ya sa farin kaya, wani ya sa kore, wani ya sa ja, wani ya sa baƙi. Su ko dabbobi ka kula da su, yawanci duk wanda aka yi jajajaye ne, in aka yi su farare farare ne, ba su iya canzawa kansu wani abu. Yanayin kwanciya da yanayin ku kallaci duk yanda muka zauna. In garken dabbobi ne, zaman duk iri ɗaya zai zama. Amma kowa yanzu mu a cikinmu 'yan adam yana zama ne yanda zai masa daɗi. In ka ji bai maka daɗi ba, sai ka miƙe ƙafa. In ka ji ka gaji, sai ka jawo ta ka tattare. Wannan Allah bai yi wa wa'yancan halittun ba. Yawanci in ka ɗauki abincinmu, Allah ya ba mu abinci mai tsafta mai daɗi. Dabbobi duk abin da za su ci za ka gani mu sai an abin nan, an yi abin nan ɗin geron, an cashe shi, a zo a abin nan a surfa shi, a she abin nan, a tankaɗe, a daka, a fitar da gari, sai an yi kaza duk tsake-tsake nan duk a fitar, a ci mai daɗin miya. Amma su da ƙaiƙayin da dawar da komai haɗawa za su yi su cinye. Za ku ga akwai fuskoki da yawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya wa ɗan adam.
Wato wannan na faɗe shi ne don kaɗai mu fahimci cewa waye don Allah ya ƙyale ka bai baka kuɗi ba, ba wai son ka ne, abin da ya yi maka bai yi wa waɗansu halittun ba, yawansu ya ɓaci, kuma su ma suna nan suna rayuwa. Saboda haka mu gode wa Allah, Allah ya karrama mu. To kamar yadda nake magana cewa tauraro an yi shi don adon sama, an yi shi don jifan shaiɗan, an yi shi don shiryar mutane. Yawanci ɗan adam ɗin da bai yi rayuwar daji ba bai san wato amfanin tauraro ba. Idan mutum ya fita daji akwai wani ɗimuwa da take samun mutum. Kana cikin tafiya a daji wallahi ka rasa ina ne gabas ina ne yamma. Maimakon ka yi nan ka tafi garinku, kawai sai ka yi nan sai ka yi wani garin ka yi ta tafiya. Duk wanda iya yarinta a karkara ya san irin wannan tana aukuwa. Wani lokaci da kyar kana tafiya wani ne kawai zai ganka ya ce wane ya aka yi ne, ina za ka tafi? Ka ce ai gida zan tafi. Ce ina kake yin nan gari kaza fa nan za ka tafi in ka ci gaba da. Wallahi wani in yayi tafiyar ma sai ya je wani garin sannan zai gane, sai kuma ɗimuwar sai ta bar shi, sai kuma ya sake dawowa ya ga irin nisan tafiyar da yi. Wannan duk amfanin taurari. Kuma sannan kurawiyatul ard, yanda Allah ya yi wannan ƙasar haka a mulmule, wato kasancewa da wuri za ka iya rikicewa. Shi yasa wani mutum Allah ya masa ni'imar da duk inda ya tsaya ya san nan gabas ce, nan yamma ce, nan kudu ce, nan arewa ce. Akwai mutanen da kwata-kwata Allah bai sa musu wannan. Kawai in kaga sun gane cewa gabas ne, wani ne ya ce gabas ne. Su ba su iya gane gabas ko yamma. Akwai waɗansu mutane 'yan tsaka-tsaki, mu muka fi yawa masu irin wannan ɗabi'un. In ka samu kanka a wani waje saboda duwatsu, ka ga baka gane ina alƙibla ba. Ko saboda baƙunta ba garinku ba ne, ka ga baka gane ina ne alƙibla ba. Ko kuma wani yanayi ya same ka ka tashi ba gane alƙibla ba, amma in an jima kuma za ka gane nan ne gabas nan ne yamma. Amma in kana gida inda kake lafiya ka san nan gabas ne nan yamma ne. To haka Allah Maɗaukakin Sarki saboda mulmuluwar ƙasa da yanda yanayin ƙasa yake yi da wurin ɗan adam, amma shi yanda tauraro yake a sama su a tsaye suke kyak, wato ba irin lankwasawa, tun da bincike na zamani ma ya tabbatar da cewa ƙasa a mulmule take haka. Duwatsun da Allah isa wato abin nan shike manya-manya su ne suka tsayar da ita, duk yanda take juya, duk yanda yanayi yake juyawa da yanda take juyawa ba za ta iya birkitawa can ko ta birkita can ba. A yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ta a haka za ka yi ta ganin ta a kullum. To wannan dai saƙon da nake so in gaya mana shine ba abin da Allah yake nufi da irin waɗannan lafuzza. Walaƙad zayyana sama a duniya bi masabiha waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum azaba abin nan a kan aljanu. Duk Allah yana faɗan waɗannan ayoyi ne dan ɗan adam ya gano girman Allah, ya gano wato abin nan buwaya da kaɗaitaka ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayyukansa. A saboda yanda yanayin lokacin yake za mu tsaya nan zuwa darasin gobe, in a gobe babu da jibi sai na sati mai zuwa in Allah maɗaukin sarki ya kai mu. Allahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.